متعصبا فلا تأخذ سعادتنا، ولا تجعلنا نصاب بالغرور إذا نجحنا ولا باليأس إذا فشلنا، بل علمنا دائما أن الفشل طريق إلى النجاح. الصلاة والسلام على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. Yau a wannan hantsi mai tarin albarka, a cikin wannan wata mai tarin albarka, a cikin goman tsakiya ta wannan wata mai tarin albarka, za mu karanta baituka kamar guda huɗu. Na farko a ciki shine inda shi Ibn al-Muhibi da kuma Sheikh Alfazazi suke cewa: litaksisihi fawqa al-khususi maziyatun sanathu ilaiha qismatun azaliyatun, makanatuhu fil mursalin aliyatun, inaratuhu hissan wa aqlan jaliyatun, falal wahmu yastawli wala shakku yadra'u, wa kam fasidin adha bihi wa huwa salihun, wa kam batilin walla bihi wa huwa da'ihun, rasulun li asraril munafiqi fadihun, abana al-huda fal haqqu ablaju wadihun, wa sana al-wara wal aishu hulwun muhannau. Bana qubbatal islami tazharu khamsuha, fa ashraka badaru salihati wa shamsuha, wa iz kana mawdu'an ala al-birri ussuha, ala arfu jinnil ardi taw'an wa insuha, wa fuddila bis-sabqi al-fariqul mubadda'. Ulul birri wat taqwa wa ahlul fadaili, isabatu ishfaqin wa khairin wa na'ili, samad bi qabulil haqqi min khairi qa'ili, aqarra li ayatin lahu wa dalaili, biha subhu dalqun wa tariqu muwaddau. Alhamdulillah. Malamin ya ce litakasisihi, domin keɓantarsa da baiwa iri daban-daban wadda Allah yi wa annabi alaihi salamu, fauƙar hususi, wacce take sama da baye-baye da keɓance-keɓance da Allah ya wa sauran annabawa, maziyatun, wato falala ce mai girma. Ma'anar wannan, Allah maɗaukin sarki ya keɓanci annabi alaihi salatu wassalamu da wa'yansu baye-baye wanda suke sama da na sauran 'yan uwansa annabawa da manzanni alaihi salatu wassalam. Amma abin lura a nan na farko shine ba a bambanta tsakanin annabawa, domin la nufarriqu baina ahadin min rusuli, dukkaninsu mun ba da gaskiya da su, Allah ne ya zaɓe su, ya musu falala tun azal. Saboda haka annabta da risala ba a tsoro wurinta a duniya, sai dai tun azal Allah ya shirya wa mutum ita. Amma ibada da taka tsantsan da dagewa da juriya da kifa ciki wajen bin Allah baya sa mutum ya zama annabi, sai dai tuntuni Ubangiji ya zaɓe shi. Saboda haka annabawa alaihi salatu wassalam baki ɗayansu wajibi ne mun ba da gaskiya da su. Amma Ubangiji subhanahu wata'ala yana gaya mana: tilkar rusul faddalna ba'dahum ala ba'din minhum man kallama Allah. Wayannan manzanni alaihi salatu wassalam, Allah ya fifita waɗansu akan waɗansu akan waɗansu falaloli. To annabi sallallahu alaihi wasallama Allah ya bashi waɗansu baye-baye wanda suke sun fi na sauran annabawa alaihi salatu wassalam. Daga ciki akwai aiko shi ga mutane ko ga halitta gaba ɗaya. Da annabi in ya zo a iya kabilarsa kawai ake aiko shi, amma annabi alaihi salamu Ubangiji yana cewa da shi: ma arsalnaka illa kafatan linnasi bashiran wa nazira. Shi an aiko shi ne ga mutane gabaki ɗaya. Sannan kuma daga ranar da aka aiko shi har ila yawmul qiyamati. Sannan an sanya masa ƙasa ta zama masallaci, ta zama kuma abu ne mai tsarki. Al'ummarsa da inda sallah ta kama su za su yi, ba sai an ware musu wani guri da cewa dole ibada sai a nan ba. In Kaga ba su yi sallah ba sai inda shari'a ta ware, kamar su cikin kabari, makabarta, kamar juji da ake zubar da shara, kamar inda ake kwata ake yanka dabbobi, kamar inda raƙuma suke durƙusawa. To irin waɗannan guraren su ne shari'a ba ta yadda a yi sallah a su ba. Amma duk inda ba wannan ba, an sanya masa ƙasa ta zama masjidan wa ɗahura. Sannan da al'ummar da suka gabata, annabawa ba sa cin ganima. Idan an yi yaƙi, da abin da aka tara sai ajiye, sai wuta ta zo ta cinye. Amma sai ce uhillat lanal ganaim, an halatta mana cin ganima, an gama a raba ta, ga sura na Qur'ani, Suratul Anfal. Sannan Ubangiji subhanahu wataala ya taimake shi bin ru'ubi, tsoro. Duk inda ya tambaya, ya ce labarin gari kaza kuwa, in gabar ya tambaya da Allah labarin ɓangaren gabas ɗin nan, to tafiya kwana 30 duk abin da isa gaba kenan nahiyar, in dai sunansa namiji mai mulki ko talaka, to sai gabansa ya faɗi, sai ya karaya. Kafin ma a zo kansa ya riga ya gama kidimewa, in an zo cikin ruwan sanyi za a cinye shi da yaƙi. To Allah yawa annabi alaihi salatu wassalamu irin wannan baiwar. Sannan dukkan baiwar da Allah ya yi wa annabawa alaihi salatu wassalamu ta mu'jiza, shi ma an yi masa. Duk baiwar da aka yi musu, Annabi Musa alaihi salamu an masa baiwa ta in an rasa, aka rasa ruwa, aka sa shi ya ɗauki sanda ya doki dutse, yana dukan dutsen sai idan ruwa 12 ya fito. A wata surar kamar ta Baƙara yana cewa famfajarat min husnata asharata aina. A Suratul A'raf kuma sai fambajasat min husnata asharata aina. Ya doki ruwan kawai sai idan ruwa 12 ya fito. Kad alima kullu unasin mashrabahum, kowanne sun san inda za su sha. Annabi alaihi salamu in aka tafi yaƙi aka rasa ruwa, sai ce a samo ko da ɗigo ne, ko da ɗis, in ya ɗiga a jikin hannunsa, in ya buɗe tsakanin 'yan yatsunsa biyar ɗin nan, ruwa ne zai dinga fita dal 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 dal. A sa korai da masuka a yi ta cikawa, ana cika sarka, a ba raƙuma kowa isha. To kuma shi wannan ruwan da ya fito daga hannunsa alaihi salamu, malamai sun ce a alam gaba ɗaya ba irinsa, ko a aljanna, ko ruwan Alkausara bai kai wannan ba.
Ya fi Zamzam, ya fi komai, saboda ta tsakanin ɓargon Annabi alaihi salamu ruwan ya fito, babu abu mai albarka kamar sa. To an masa wannan. Ta da matacce yana iya tashin wanda yake ya mutu. Sauran annabi alaihi salatu wassalam, kamar Annabi Isa alaihi salam, yana tashin matacce yi magana kuma shi kenan ya koma. Kamar Annabi Musa alaihi salam, shi ma lokacin da aka yi kisan kai ana so a gano waye, shi ma aka ce su sai saniya su yanka. Suka jawo kansu matsala har aka ba ta sufofin da ta ƙure su, su ma da suka siya aka yanka ta aka doki
gawar da ita jelar saniyar, shi ne faɗa ce wane ne ya kashe ni. To irin wannan duk an yi, amma Annabi alaihi salamu shi ma yakan tashi wanda ya mutu. In kuma ya tashe shi, yakan ba shi zaɓi: kana so ka ci gaba da rayuwa ko ba ka son? Ya ce yana so, shi ke na ce je ka. In baya so sai ya koma ya sake mutuwa. Sai ba wato abin alheri da abin mamaki na Annabi alaihi salatu wassalam, wato akwai mace a Madina, dattijuwa ce, tana da ɗa saurayi, shi ke ɗaukar nauyinta, yana kula da ita, yana mata wahalhalu. Sai ran nan kwatsam sai ya mutu. Sai da aka haɗa shi aka sa shi a makara za a fita aje a yi masa sallah. Sai mahaifiyar ta zo ta kalle shi ta ce, Ubangiji, ni ce na mutu ba ɗan ba. In ka yadda tasowar da na yi daga unguwarmu na canja na komo wannan gidan saboda ƙaunar manzanka ne, ka tashi wannan yaron sai bayan na gama rayuwa ta sannan ya mutu. Tashi ya yi. Sai bayan ta mutu sannan ya mutu. Ci gaba da rayuwarsa iko. Allah yawa Annabi alaihi baiwa wadda iya wa bai kowane makhluki ba. Sannan dukkanin annaba alaihi salatu wassalamu mu'jizarsu in ba ta wuce minti 5. A lokacin da take faruwa ake ganin ta, tana wucewa ta zama tarihi. Yanzu kamar sanda ta Annabi Musa alaihi salamu da ya jefar da ita ta haɗiye kayan dabo. Ana gamawa da ya riƙe sandar ba wanda zai gani sai dai an ba shi labari, amma ta Annabi alaihi salam ita ce Alqur'ani. Shi wannan ila yawmul qiyamati Tara akwai mu'jiza ta Qur'ani ta ya gaya maka gobe abu zai faru ko nan gaba ila yawmul qiyamati kuma sai ya faru. Akwai mu'jiza ta shari'a a cikin Qur'ani, sannan akwai mu'jiza ta lafazi a cikin Alƙur'ani, akwai mu'jiza ta jerin magana ka ganta kamar wato dutsen wuya a jere tar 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 tar, ka ji magana ana yin ta kamar rubuti. To shi ma wannan in ka ɗauki Alƙur'ani fuskokin mu'jizarsa ba za su girgu ba. Kuma gashi har yau yana nan, kuma ya ƙalubalanci mutane wanda suke gwanaye, wanda suka san harshe, suke takama da magana. Ƙur'ani ya ce ya ƙalubalance su, fatu bi ashri suwarin mislihi muftarayat, ku ƙirƙiro surori guda 10 kwatankwacin Alƙur'ani. Suka gaza, sai ce ya rage nisba, wato dangantakar adadin ya zabge guda 9 ya ɗau ɗaya. Fatu bi suratin min mislihi, ku zo da kwatankwacin Ƙur'ani sura ɗaya tak. Sannan in kun kawo, wad'u shuhada'akum min dunillahi in kuntum sadiqin, ku je ku kira wanda zai muku shaida. Ba annabi ne alaihi zai kira ba, ku kira alƙalin musabaka wanda za a zo a ka Qur'ani, wani kuma ya kawo nasa a gwada a ga wanne ne yafi. Sai suka kasa. Bayan sun kasa, sai Qur'ani ya ce duk inda aka gansu a kashe su, ukizu wa qutilu taqtila. Kaga wannan an ƙara iza su ne ko da za su iya wani ƙoƙari su ƙalubalanci Ƙur'ani su yi. Saboda haka bayan da za su ya halatta jininsu, ya halatta dukiyarsu, ya halatta iyalinsu. Kuma ga Balarabe ba ya san wulakanci, amma dole suka haƙura. Daga nan sai ƙalubalen ya tashi da kan mutane, sai ce kai na ƙalubalanci mutum da aljan. La in istama'atil insu wal jinnu ala an ya'tu bi misli hadha al-qur'an la ya'tuna bi mislihi walau kana ba'dhum li ba'din zahira. Kowane haɗin kai za su yi, ko me za su yi, ba za su zo da kwatankwacin sa ba. Ina nan mu'jiza ce ila yawmul qiyamati. To dan haka wannan daraja ce da Allah ya yi wa Annabi alaihi salam. Sai malamin ya ce sanatu ilaiha qismatun azaliyatun, qismatun azaliyatun, rabo na azal, tun azal Ubangiji sanatu ilaiha, wato ya jawo Annabi alaihi salamu gare shi, ya kuma fifita shi, ya ba shi kusaci, ya ba shi yadda, ya ba shi ƙauna tun azal fiye da sauran. Sai ce makanatu, darajarsa da ƙadarinsa fil mursalina aliyatun, a cikin mursalai manzanni wanda Allah ya wahayi kuma ya musu umarni su isar da saƙon, aliyatun wato maɗaukakiya ce, darajarsa sama take da ta kowa. Kuma Allah ya tara su a Baitul Maqdis, Annabi alaihi salatu wassalam ya yi musu sallah lokacin Isra'i, sannan kuma ya wuce daga nan har zuwa Sidratul Muntaha, kuma ya sake haɗuwa da su a waɗansu wuraren, wani a sama ta ɗaya kamar Annabi Adamu alaihi salam ya haɗu da Annabi Isa da Annabi Haya alaihi salam a sama ta biyu, sannan aka tafi aka tadda Annabi Yusuf alaihi salam a ta uku, aka tadda Annabi Idris a ta huɗu, aka tadda Annabi Harun a ta biyar, aka tadda Annabi Musa a ta shida, aka tadda Annabi Ibrahim alaihi salam a ta bakwai alaihi salatu wassalam. Saboda haka darajar sama ɗaukakiya ce. Sannan ya wuce ya tafi hatta sama ɗin tamu da duk wata sama da ake iya gani, sai dai tafin kafar Annabi alaihi ya hango ta, amma ta wuce duk wanda yake son ya ga sai dai daga kansa sama ya hangi Annabi alaihi salam. Sai ce inaratu, hasken Annabi alaihi salam hissa, wato a fili kuru-kuru, wa aqalan, da kuma a cikin hankali da zaka hankalta, jaliyatun, abu ne wanda yake a fili. Hasken Annabi alaihi salamu wato a kuru-kuru, ko kuma haskensa a hankalce, jaliyatun, wato a fili yake. Yanzu ba rana bace muke gani nan, to haskensa ba irin wannan ba ne. Wannan da ka san irin dim ɗin fitila ɗin nan dishi-dishi haka take, amma nasa hankali ba zai iya karɓa a yanzu ba. Haske ne wanda yake haɗe da kwalliya, kwalliya mai hasken da kai, akwai hasken kam sosai. To hissa a fili.
Radiyallahu anha ta ce wata rana a cikin ɗakinta mai albarka sai ta zira zare a allura tana yin ɗinki. Cikin dare ba sai allura ta faɗi ba, sai ko fitila ta mutu. Fitila ta mutu, allura ta faɗi. Tana cikin wannan ya za ta yi, kawai sai Annabi alaihi ya shigo. Ya ce yana shigowa kawai sai ta ga tangarangan, shine ma'anar hissan, a fili yake kuru-kuru. Kawai sai ɗauko allura ta kurin ta ci gaba da ɗinkinta da hasken goshinsa alaihi salam. To shine hissan, a fili yake, sun gani kowanne ne da ya zo abin ya sai a gan shi a fili baro-baro. In ya taɓa abu sai a ga gurin yana haske, shekara da shekaru gurin ba zai duhu ba. Sai ce falal wahamu yastauli. Alwahamu shine rudu da rashin zato da rashin tabbas akan al'amari. To wannan la yastauli, wato ba zai zama ya mallake tunanin musulmi ba, ba zai kuma yi musu linzami ba. Sannan wala shakku ya ɗarahu, sannan kokwanto shi ma ba zai shigo ba. A samu basira ta zuci ta toshe, duk ba za a samu wannan ba. Annabi alaihi ya riga ya fidda komai, ya fito fili. To wannan babu kokwanto, babu wahami. A nan na so mu fahimci wani abu wanda malaman usulul fiqh suke magana a kansa. To wato darajar fahimtarka da abu da amincewarka mataki mataki ne. Akwai abin da ake kiransa yaƙini, shine sakankancewa. Duk abin da ka gani in aka ce ka samu yaƙini a kansa, wato 100% kenan. Amma idan aka ce zannu, zato, to 70% kenan. In aka ce shakku, shakku shi kuma 50% kenan. In aka ce wahamu, to 30% kenan. To nan sai kore su gaba ɗaya. Wahami a samu ruɗewa kamar 30% akan abin da Annabi alaihi salam ya zo da shi, babu wannan. Sannan shakka ita ma babu. To abin da suke da shi shine yaƙini. To kuma da shine mutanen farko suka fifici na ƙarshe. Imam Malik yana cewa la yasluhu akhiru hazihi al-umma illa bima saluha bihi awwaluha. Mutanen ƙarshe na wannan al'umma ba za su gyaru ba sai da abin da mutanen farko suka gyaru da shi. Mutanen farko sun gyaru ne da yaƙini, suna da yaƙini akan duk abin da Annabi alaihi salam ya zo da shi, ya faɗa da bakinsa ko Ƙur'ani ya faɗa, to sun fi gaskata shi fiye da abin da suke gani a fili. Sannan kuma akwai zuhudu, gudun duniya, fiye da shi suka gyaru. Su kuma na baya irinmu nan, mu kuma mun ɓaci ne da illa guda biyu. Illa ta ɗaya shine dogon buri, illa ta biyu kuma ita ce rowa. Wannan al'ummar ta ɓaci ne bil amali wal bukhli, da rowa da dogon buri. To al'ummar ta wargaje, ta ɓaci, ta lalace. In kaga ta gyaru to sai an aje wannan, an koma wancan nasu, a samu sakankancewa akwai tabbas akan abin da Annabi alaihi salam ya zo, ba mai ɗarɗar, babu mai anya, ba mai taraddadi. Sannan kuma duniya a ɗauke ta ba a bakin komai ba, sai dai tsani ce kawai da za a taka domin a samu lahira. To sai malamin ya ce fakan fasidin, da yawa ɓatacce kafiri, adhabihi, ya wayi gari da Annabi alaihi salamu, to sababin Annabi alaihi salamu sai ya zama wa huwa salihun, ya zo mutumin kirki. Da can kafiri ne, muƙiyin musulunci, amma kuma sai gashi ta hanyar Annabi alaihi salam ya dawo mumini mutumin kirki. Na taɓa ba mu labarin Sumamatu bin Asalim, wani gawurtacce ne a ƙasar Yamama, kafiri ne a lokacin, ya isa ya gawurta ya tinƙasa. Ya ce zai zo wata rana ya kawo Madina farmaki, ya kawo hari, ya ragargaza da ita, ya kame manyan gari. Yana cikin wannan alwashin sai sahabban Annabi alaihi salamu sun fita da la'asar, suna ɗan kewayawa wajen gari, ba sai suka gan shi ba. Su kuma Allah ya yi su da Jarumta da kuma ƙarfin jiki. Kawai sai suka kama shi a hannu, suna zuwa da shi masallacin Annabi alaihi suka sa igiya suka tungume, suka ɗaure, suka bar shi nan. Annabi alaihi yana fitowa sai ga mutum a ɗaure. Wannan waye? Sai ce muƙiyi ne. In ka kashe ni ka kashe muƙiyinka, in kuma ka ƙyale ni ka bar mutumin da ya san abin arziki. Kun ga abin da ya faɗa fa? Ya ce muƙiyi ne, in ka kashe ni ka kashe muƙiyi, in kuma ka ƙyale ni ka rabu da ni koma garinmu, ka rabu ka yi wa wanda ya san an yi alheri alheri. Sai Annabi alaihi ya tafi ya bar shi, sai ce da su, kun ba shi ruwa ku ya sha? Sai suka ce, a ce to ku ba shi ruwa ya sha. Sai aka ba shi. Da aka jima sai ce ai ɗaurin kuma ya masa tsauri, ku kwance shi ma. Sai a kwance shi, kuma ba dama ya gudu. Ko a yau da irin wannan tsarin ake, duk wanda aka kama shi a hannu ya shiga kenan, sai dai ya yafe masa. Sai ya zama. Sai Annabi alaihi sai ce ka musulunta? Sai ce a'a. Sai Annabi ya ƙyale shi. Sai ce je kana sake ka, ba na neman ku. Ya kuma san labarin sa cewa zai zo Madina ya ruguza ta, kuma ya shiga hannun sahabbai suka kama shi, ruwanullahi alaihi. Sai ce na sake ka. Har ya fita daga masallaci sai ya dawo. Sai ce ɗazu ba wanda na fi a duniya irin ka, amma yanzu ba da wanda nake so kamar ka, na musulunta. Sai ya ce kuma daman maka zan tafi ne umra, an min izini? Ya ce yi. Sai ce to daga yanzu ƙwaya ɗaya ta alkama ta daina zuwa birnin Makka, na sa musu takunkumi. Ya je mutan Maka suka je suka ce sai sun masa duka, dan me zai musulunta? Aka ɗauki ba da ya ce na ma sa muku takunkumi da ƙasar Yamama babu abin da zai ƙara zuwa. Kan ka ce me wannan Maka ta shiga matsala, ba dama a yi gurasa, ba dama a yi alkubu, duk abin da ka sani. Sai da ya koma daga umra, Annabi alaihi ce a cire takunkumin, ƙyale su. To sannan ya sake maka su, aka dinga samun abu. In ka lura da abin da ya faru a Uhudu, irin abin da Abu Sufyan ya yi, da irin abin da Khalid ibn al-Walid ya yi, da irin abin da Amr ibn al-As radiyallahu anhu suka yi, amma da aka gama daga baya sai ga su sun musulunta, kuma sun zo sun yi wa musulunci aiki. Har Khalid ibn al-Walid ya waye gari ya san yadda zai rayu a cikin kankara, ya koyi yadda zai rayu kan duwatsu, ya koyi yadda zai rayu cikin hamada, ya koyi yadda zai rayu cikin bishiyoyin kaya, saboda kada Annabi alaihi salam ya tura shi wata nahiya akwai irin wannan ya kasa ba da gudunmawar da ya kamata ya bayar. To haka suka yi ta yin wa'annan abubuwan. Annabi alaihi salam da shine Ubangiji subhanahu ta'ala ya dinga shiriyar mutane, wanda yake batacce kafiri sai ya dawo mutumin kirki ko mai sadaukar da ransa akan addini. Sai ce wa kan ba'ili, da yawa kuma akwai ɓanna, shine gunki. Wallahi wanda ya juya da Annabi alaihi salam huwa da'ihun, wato ya ci da ka. Shine lokacin da ya zo fatahu Makka alaihi salatu wassalamu, da ya shigo ya tarar akwai gumaka guda 360 a kewaye da Ka'aba, akwai sanda a hannunsa alaihi salam. Duk gunkin da ya biyo ta gabansa ba taɓa shi yake ba, kawai da ya sa sandar haka ya kalli nune shi ya ce kul ja al haqu wa zahaqa al batilu innal batila kana zahuqa. Duk gunkin da ya nuna ta goshi sai aga ya faɗi ta ƙeya. Duk gunkin da biyo ta bayan sai ya nuna shi ta ƙeya sai aga ya ci da fuska, ya ci da fuska. Haka ya cire su gaba ɗaya. Shine wa kan batilin wallahi wa huwa da'ihun. Sai da ya tumbuke su kaf. Sannan ya ce a tafi Ɗa'ifa, Khalid ibn al-Walid ya je ya sare wato gunkin Uzza. Shine ita fi ije yana ca kufuranaki la gufuranaki, kufuranaki la gufuranaki. Ya sa gatari sare ta. An ce da ya sare ba a ji ƙara ba, a ce koma, shaidanin ciki bai fita ba. Da ya koma ya gama, sai da aka ji wata ƙara duk Jaziratul Arab, sai da aka ji wannan ƙara, ya ce to aljan ya fita. Aka ce da Amr ibn al-As kuma ya tafi ɗaya gurin. Duk wannan gumakan su Lata da Uzza da Manata da waye duk sai da aka cire su kaf. Sun da shiga cikin ɗakin Ka'aba, duk raguwar abin da ke cike fidda su. To shine wa kan baɗilin wallahi wa huwa da'ihun. Sai ce rasulun, annabi ne ko manzo ne, li asraril munafiki, da ɓoye-ɓoyen munafukai da rufa-rufar munafukai, fadihun Fallasawa ne, bayyana abin duk da suka ɓoye na sharri, to annabi sai na bayyana su. A zamaninsa alaihi salamu akwai munafiki mai sunan munafiki wanda ya ansa sunan munafunci guda 300. Sannan akwai mata guda 180, su kuma duk munafukai ne. Mata guda 170 mata munafukai, akwai kuma maza guda 300, dukkansu munafukai ne, suna ta kulle-kulle. A zo a gina masallaci, a ce annabi alaihi salamu ya zo, in ya zo ya yi sallah a ciki, dan a zo a dinga yin sallah. Suka shirya wannan. Ubangiji la taqum fihi abadan, la masjidu ussisa ala taqwa min awwali yawmin ahaqqu an taquma fihi, fihi rijalun yuhibbuna an yatatahharu wallahu yuhibbul mutahhirin. To duk sirrin su annabi alaihi ya sani, sai ya bayyana. In an tafi munafiki ya faɗo wata kalma boyayya, sai a faɗa a ce ai kaza ya ce. Lokacin da aka tafi gazotar Muraisi'i, sai ɗan Salula yake cewa la tunfiqu ala man inda rasulillahi hatta yanfaddu. Duk kowannen mu in ya koma gida, bakin nan da suka hijira suka zo, kowa ya riƙe hannunsa a daina taimaka musu har sai sun tarwatse sun bar Madina. Sannan yana cewa la in raja'na ila al-madinati la yakhrujanna al-a'azzu min hal azalla. Manyan mutane 'yan Madina, 'yan usuli, duk su fantar da wa'inda suke baki sun zo suna ci mana abinci, duk a kore su. Shine sai Ubangiji ya saukar da suratul munafiqun, ya ce idza ja'aka al munafiquna qalu nashhadu innaka la rasulullah. Sai Allah ya ce wallahu yashhadu innaka la rasuluhu wallahu yashhadu innal munafiqina lakazibun. Wannan ba tafsiri na zo yi ba, amma Qur'ani akwai zubi da iya magana da yadda za a samu warwara ba. Tunda ya rantse ya ce idza ja'akal munafiquna qalu nashhadu innaka la rasulullah. Idan suka zo sai sun yi rantsuwa sun ce mun tabbata kai manzon Allah ne. Sai Ubangiji da ya tashi zai karyata su, bai karyata su kai tsaye ba, sai da ya ce wallahu yashhadu innaka la rasuluhu. Wannan na so da Allah mu lura da wannan. Yashhadu innaka la rasuluhu, Allah ya shaida kai manzansa ne. Sannan sai ya ce wallahu yashhadu innal munafiqina lakazibun. Allah ya shaida munafikai ƙarya suke. Inda bai faɗi wannan ta tsakiyar ba, to wancan ya ƙaryata kalmar da munafikai suka ce sun yadda shi annabi ne, to Allah ma ya yarda ba annabin ba ne. Ya ce ƙarya suke. Sai Allah ya ce kalmar su da baki suka faɗa, amma kai manzon Allah ne, na yadda haka yake. To shine asrarul munafiqi fadihun. Lokacin da ya je Tabuka alayhi salatu wassalam, sai suka dinga yaɗawa a Madina suna cewa yau dan ya ci ƙasashen Larabawa, ya ci Maka da yaƙi, wannan duk Laraba ne ƴan uwansa tubus. Wani al'ahmar ya isa ya tunkare su, wani al'asfar ya tunkare su da yaƙi. Sai an kuka ga ya da Madina sai dai ta ƙasa, in ba mace yana iya dawowa. Suka yaɗa abu, suka yi ta faɗar abubuwa a gari. Can ran da sai suka ji labari an ce gafa Annabi alaihi salam ya juyo zai dawo gida. A'a, to in ku dawo za a faɗi wani abin da muka faɗa za mu ji kunya. Sai suka ce to maganin abun guda ɗaya ne, duk su amawali, su sau dawaki su tafi kamar jafi. In ya taho su taho su da su kuwa su zo za su yi gaisuwa. Suna zuwa mai kwan doke jilin zami suna sani kawai sai su wuce, sai su ɗau takobi sai su aiki da shi akan Annabi alaihi salam. To in ya rasu kaga wanda zai za mu ji kunya ma ya wuce. Annabi alaihi salam ya dawo ya kusa Madina alaihi salamu, sai ga su sun taho. Sai ya ce da sahabbai wani alaihim a raba hanya. Sai ya ce a raba hanya. Wannan hanya da za a raba, sai ce su su bi ta tudu, amma shi alaihi salamu zai bi ta kwari. Sai ce ko zai fita dan Badar Leman ya zo ya riƙe wato raƙumin da yake kai. Sai Huzaifa ya ci gaba. Sai suka shiga wannan kwarin. Ana cikin tafiya a wannan kwari, da munafukai da suka zo suka ga an canja tafiya. Annabi alaihi ya ware shi kadai sai mutum ɗaya, kuma ya bi ta ƙarƙashin wuri kwari. Su kuma sahabbai gaba ɗayansu su 30,000 suna kan tudu. Sai suka ga dama ta samu, sai ku suka su kwana cikin kwarin a guje. Sai Annabi alaihi Sai ya ce suwaye wannan? Yana faɗar haka kawai sai Huzaifa ya zara takobi, kawai sai ya juya, sai faffaffafa suka koma a guje. Sai ce masa ai da wane ne, da wane, da wane, da wane, da wane, duk munafukai ne, ga abin da ya kawo su, kashe da suke so za su yi. To a nan ne duk wannan munafukan guda 300 sai da ya lissafa musu su gaba ɗaya, da wayannan matan guda 170 sai da ya lissafa masa su gaba ki ɗaya, sannan ya shiga cikin garin Madina alaihi salatu wassalam. Sai ce a banar huda, Annabi alaihi ya bayyana shiriya, ya zo da ita kuma ya bayyana ta, ya yi bayanin ta filla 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 filla. Amma ana so mu gane meye ma'anar huda, sai ka tafi hanya. Idan yanzu daga nan za ka tafi Abuja, ko za ka tafi Maiduguri, ko za ka tafi Sokoto, kana fita bakin gari, ko ka je wajen gidan Murtala, ko ka je wajen Kabuga, to za ka ga wa'yansu alluna an rubuta maka zuwa gari kaza. Sai ga an rubuta maka Sokoto, a rubuta maka Jami'ar Bayero, a rubuta maka Sokoto, a rubuta maka gari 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 gari, kuma a gaya maka daga nan zuwa wannan gurin kilomita kaza ne. Idan Abuja ce za a rubuta maka Abuja, a rubuta maka Kaduna, Zaria, duk ko a gaya maka. To wannan shine huda. In ka zo kana tafiyar kuma za a nuna maka inda kwana take. In guri ya ɗan kantare sai an nuna maka, saboda kar ka je kana cikin tuƙi ka faɗa garari. Sannan za ka ga an yi wani yanka yanka fari, an yadda cewa a lokacin in wata mota tana gaban ka za ka iya overtaking ka wuce. Za ga wani gurin an maka dogon zane sambal, ana gaya maka ahir wata mota take gaban ka, ka kuskura ka keta ta ka wuce, shine unbreakable line. Sannan wani gurin kuma za ga an yi wani layi a kwance a kwance a kwance a kwance, ana gaya maka akwai abu ka iya tsayawa a nan, ko da a bakin rawun ne ba komai. Sannan za a nuna maka inda makaranta take, yara suna tsallakawa. Za a nuna maka inda dabbobi suke wucewa, za a nuna maka inda titin jirgin ƙasa yake bi. Wannan shine huda. Duk inda ka samu wannan zaka wuce lafiya. To Annabi alaihi salam haka yayi mana a duniya da lahira. Duk abin da zai mana jagora mu kai ga nasara ya nuna mana shi alaihi salam. Wal haqqu, gaskiya, ablaju, wato ta yi haske, wajihun, kuma ta fito tangarangan, babu abin da Annabi alaihi salam ya rage, ba abin da ya rufe, ya yi mana bayanin komai. Sai ce wasanal wara, Annabi alaihi salam ya kare halitta bayan Allah, ya ba su kariya. Kafin zuwan Annabi alaihi salatu wassalamu, ɗan adam yana cikin tashin hankali. Tashin hankali na farko, babu ƙaunar juna tsakanin mutane. Tashin hankali na biyu, babu rahama tsakanin mutane. Tashin hankali na uku, babu adalci tsakanin mutane. Duk wanda ya fito zai tafi wani guri, to sai dai in an ga ya dawo, ko mace ko namiji ko ayari kuwa, in sun fita waɗansu suna iya tunkarar su, su far musu, su karkashe mazan ciki, su karkashe mata tsofaffi, su kwashe yara mata su tafi da su, su mai da su bayi. To haka rayuwar take. Sannan babu adalci. Idan wanda yake babba, babban mutum mai mukami ya yi wani abu na laifi, sai a kau da kai a ƙyale shi, amma mara galihu sai a zartar da hukunci a kansa. Za a zo a tara mutane, mutum yana da bayi basaraki, sai a ware a dubi wata babba a cikinsa ƙarfa, sai a mai da ita mai ya ƙarfi da yaji. Haka kurin in sarki yana zaune sai ya ce a fito masa da 'yan mata su zo gabansa su yi rawa. In suna sai ce a fito da wannan muguwar kamar dodanniya, ce zaɓo da kike so. A gabansa za ta fito da ɗaya, ta ɗaga ta da ƙasa, ta dinga bugawa sai ta kashe ta mus, sai a ɗauka ayar. Saboda haka in ta fito wannan 'yan matan duk sai su tsaraka, ba yadda za su, duk bayi ne. Haka za ta gobe wani ya ga dama sai ce a fito da wata. Haka za a yi ta musu. Bayi maza kuma sai a je a kai shi an fi siyata, sai a sako masa zaki, a ce su kara. A nan zaki zai kace-kace da shi, sannan a yi maza a sa zakin a sarka a tafi da shi.
Wani lokacin kuma a fito da majiya ƙarfi bayan ko ne a bashi mashi, sarki yana zaune da fada a ce su kashe-kashe, a nan ɗaya zai bubbuge ɗaya, buga masa ya kashe shi, suna ɗauke gawarsa. To kafin annabi alaihi haka ake. To da ya zo sai ba yanda za a yi wannan, ya kashe wannan zalunci, ya kashe ƙiyayya, ya kashe rashin adalci, ya kashe rashin rahama. Komai akan rahama ake yin sa, akan shari'a ake yin sa, aka kuma hana ɗaukan fansa, sai dai kisasi. A lokacin kafin annabi alaihi salam ya bayyana, idan ɗan uwa a cikin dangin sai ce wayo Allah, to daman ina ice wayo Allah kawai za su kalla, duk wanda yake gurin sai sun kashe shi, sannan su tambayi ɗan uwan wai me ya maka ne, sai sun yi kisan sannan su tambayi me ya maka. Ko da abin bai taka karya karya ba shikenan ka magana ta kare. To annabi alaihi salam shine sanal wara, ya kare rawuka da mutunci da zaman lafiya na halittar bayan Allah. Fala aishu, sai rayuwa ta zama hulwun mai daɗi, muhanna'un kuma mai sauƙi. Ya zo da shari'a komai filla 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 filla, ya ɗora mana, ya zo mana da hukuncin shari'a na asali. Azumi in Ramadan ya kama har ya mutu za a dinga yin azumi daga huɗu alfijir zuwa faɗuwar rana. Amma kuma idan larura ta kama ta rashin lafiya ko ta tafiya, shi ne aka ce aji azumi, an samu rukhsa. Sallah aka ce sai an yi alola, sai aka ce in an samu larura ta rashin lafiya ko ta rashin ruwa sai ka yi taimama. Sannan sallah masu raka'a huɗu idan tafiya ta kama ka aka ce a mai da su biyu. Sannan sallah kowace tana da lokaci, in tafiya ta kama ka sai in tana da guda biyu ne a haɗe sai a ɗauko ta farkon a dawo da ita lokacin ta farko, shine jam'i ta kadimi, ko kuma kai jam'i suri. Wannan shine muhannau. Shari'ar wato mai sauƙi ce ko mai daɗin tafiyarwa. Sannan babu wanda za a samu a ce an cutatar da shi. Da abin da ya kai ga aka je gaban shari'a, to innal haqqa maqdahu salasu: jala'un aw shuhudun aw yaminun. Ko abin ya fito fili ana gani, ko kuma shaida, ko kuma rantsuwa. Shikenan magana ta wuce, abu ya fito daidai. To shine sanar warafal aishi hulun muhannau, ya kare halitta bayan Allah da rawukansu da mutuncinsu da dukiyarsu da komai nasu. Sannan rayuwa ta zama mai daɗi kuma ta zama mai sauƙi. Sai ce bana qubbatul islami, ya gina wato ƙubba, wato ƙubba ta musulunci, irin ƙubba ɗin da ake cewa tozo tulluwa. In ka je Madina zaka akwai koriyar ƙubba, amma nan kinaya ce cewa ya gina shika-shikan musulunci. Tazharu khamsuha, biyar ɗin ta fito fili, shine shahadatu Allah ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah, sannan iqamus salati, sannan sawmu Ramadan, ita'uz zakati, wa hajju baitillahi liman istada ilaihi sabila. Shine tazharu khamsuha. Fa ashraka badaru salihat, sai watan daren 14 na kyawawan ayyuka sai ya kama. Wa shamsuha, kuma sai ranar ita ma ta huɗu, ita ce tauhidi, kaɗai ta Allah shi kaɗai, wahdahu la sharika lahu, shine al-khaliqu, shine al-bari'u, shine al-musawwiru, sannan shine ar-raziqu, shine al-fattahu, shine al-mu'di, shine al-mani'u, shine ad-daru, shine an-nafi'u. Duk komai nasa ne akan tauhidi. Wato ranar tauhidi ta fito tangaranga, sannan kuma wata daren 14 na ayyuka na gari su kuma suka fito sosai. Da annabi alaihi sai gina wa'annan wato shika-shikan musulunci guda biyar, a kansa ake ɗora komai. Ya ce wa iz kana mawdu'an alal birri usuha. To na masu nahawu sun ce akwai taqdimi da ta'khiri. Ta'khirin shine us, aw iz kana usuha mawdu'an alal birri, shine tarkibin larabci. Iz kana usuha mawdu'an alal birri, tushenta Wannan shika-shikan musuluncin mawdu'an alal birri, an ɗora su ne akan alkhairi. In ka bi su ɗaya bayan ɗaya, kowanne alheri ne a cikinsa, ba shi da iyaka. In ka ɗauki tauhidi, kalmar shahada, alherin da yake cikinta ba shi da iyaka. Wanda duk baya ciki, daga lokacin da ya ce ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadar rasulullah, to alherin da zai fara samu shine daga wannan lokacin ya fita daga kafirci ya koma musulunci. Sannan duk abin da iya a cikin kafirci, ko ya kai shekara miliyan, a wani lokacin Allah ya rushe shi, babu wannan abin gaba ɗaya, ya dawo sabo garau kamar lokacin aka haife shi. Sannan a lokacin da ya faɗi wannan kalmar, jininsa ya zama an kare shi, ba mai kashe shi, iyalinsa ba mai ribace su, dukiyarsa ba mai cin ganima. Sannan a lokacin da ya faɗi wannan kalmar, an haramta namansa ga wutar jahannama. A lokacin da aka faɗi wannan kalmar, ya zama tubali na ginin jama'ar al'ummar musulmi. Saboda haka kalmar ita kaɗai ana faɗarta alherai ne masu yawa. Sannan sallah ita ma mutum ya zama yana yin ta, ita ce lokacin da ya fi kowane lokaci a gurin ɗan adam. A cikin awa 24 da kake da ita, Allah ya ware maka salloli biyar, ba za su wuce minti biyar biyar ba. Wannan shine na Allah, shi yafi komai tsada a gurin ka, yafi komai alheri. Alherin da yake cikin sallah shi ma ba zai faɗi ba saboda yawa. Sannan azumi shi ma haka, zakka ita ma haka, haji ita ma haka. Shi sa ce iskana mawdu'an alal birri usuha, sai ce a da'arhu jinnul ardi ɗau'an wa insuha. Aljanu da suke doron ƙasa, wa insu da kuma wal insu da kuma mutane na doron ƙasa, a da'aru sun yi biyayya ga Annabi alaihi salam ɗau'an, wato a cikin san ransu suna so, ba a ala dole ba, ko ne ya gamsu. Lokacin da ya zauna yana sallah alaihi salam a Nakhala tsakanin Makka da Da'ifa, sallar asuba, yana wa sahabbansa sallar sallam wa radwanullahi alaihim sallah. Aljanu suka zo za su wuce, sai suka ji, da suka ce, a to wannan abin da muka ji shine abin da ya sa aka hana mu jin, aka hana mu sata ji zuwa sama, ba makawa. To da suka ji shine yadda Ubangiji ke ba mu labari, wa in sarafna ilayka nafaran min aljinni yastami'una alqur'ana falamma hadaruhu qalu ansitu. Suna zuwa suna saurara, suna jin yana karanta Qur'ani, suka ce ku yi kawai, ku yi kawai, ku yi kawai, ansitu. Falamma hadaruhu qalu ansitu. Suka saurara, sai suka ce ya koma, inna sami'na kitaban unzila min ba'di Musa musaddiqan lima bayna yadayhi yahdi ila al-haqqi wa ila tariqin mustaqim, ya koma na ajibu da iyallahi. Bisa aljanu sun yi masa biyayya kuma sun karɓi musulunci a hannunsa alaihi salam. An yi yarjejeniya da su akan abubuwa iri-iri, kuma sun tafi sun ci gaba da wakiltar Annabi alaihi salam wajen yada addini a cikin jinnu. Sannan mutane su ma sun bi biyayya, sun miƙa wuya, sun yi biyayya ga Annabi alaihi salatu wassalam tun daga farkon zamani har izuwa yau, hakun ila mulkiyamati insha Allah. Yace wa fuddila bisabqil fariqul mubadda'u, ay fuddila al fariqul mubadda'u, an fifita jama'a al mubadda'u ta farko bisabqi, wato da tserewa. Ma'anar wannan, sabon Annabi alaihi salatu wassalamu su ne mutane na farko da suka ba da gaskiya da Annabi alaihi salatu wassalam. To an fifita su bisabqi, da rigaye. Duk wanda ya riga ka abu, to an gama, ya fi ka. So da haka ake ce da su as-sabiquna al-awwaluna min al-muhajirin wal ansar, marigaya da suka yi kowa shal daga masu hijira da kuma mutanen Madina. Wannan Allah ya musu faiwa, ya musu falala, sun tsere wa kowa da irin alherin da Ubangiji subhanahu wata'ala ya ba su na karɓar kiran Annabi alaihi salatu wassalam. Wasu waɗannan bayan Allah wanda Allah yake ɓanta ya zaɓe su suka zauna da Annabi alaihi salatu wassalamu, farko sun karɓi musulunci a hannunsa alaihi salatu wassalam, kuma ya shayar da su Alƙur'ani madara ɗanya da ɗimi, yanda uwa take shayar da ɗanta nono har yaye, haka Annabi alaihi salam ya musu. Sun koyi addini a hannunsa Alaihi sun koyi Alqur'ani a hannunsa, alaihi sun koyi hukunce hukunce a hannunsa alaihi salatu wassalamu, suka zama sahabbansa, suka zama aminansa, suka zama waziransa, suka zama sojojinsa, suka zama kwamandojinsa, suka zama jakadinsa alaihi salatu wassalam. Suka kuma riƙe amana ta Alƙur'ani, suka rubuta shi, suka inganta shi har zuwa yau muke karantawa. Saboda haka an yi su suna da daraja hawa-hawa. Ubangiji subhanahu ta'ala ya raba su gida biyu. Akwai wanda suka yi wa musulunci rana, suka musulunta kafin fatahu Makka. Akwai kuma wanda sai bayan fatahu Makka. Shi sallah ce la yastawi minkum man anfaqa min qabl al-fatahi wa qatala. Ba zai yi daidai ba wanda suka yi musulunci, suka ba da dukiya, suka yi abin da suka yi wato kafin fatahu Makka, ba za su yi daidai ba da wa'yanda suke. Sai Allah ce ula'ika azamu darajatan min allazina anfaqu min ba'd wa qatalu. Darajarsa ta haura ta wanda sai bayan fatahu Makka suka musulunta kuma suka je suka yi jihadi. Shi sa Khalid ibn Walid yake jin daɗi cewa kafin fatahu Makka ya musulunta, shi shigo da musulunci cikin garin Makka ma. To wannan sun samu wannan alheri, saboda haka ake raba su hawa hawa. Amma Sheikh Ibrahim Laqani ta gama da wallahu bi rahmati yake cewa wa sabuhu khairul quruni fastami fatabi'un fatabi'un liman tabi wa khairuhum man waliya al khilafa wa amruhum fil fadli kal khilafa yalihim qaumun kiramun barara iddatuhum sittun tamamil ashara fa ahlu badrin al azim sha'ani fa ahlu uhudin bai'at ridwani was-sabiquna fadluhum nassan urif hadha wa fi ta'yinihim qad uhtulif. Yana cewa sahabban Annabi alaihi salam su ne fiyayyen karni. Shi yasa ya ce khairul quruni qarni, mafificin zamani zamani na, sun mallazina yalunahum, sai masu bin su, sun mallazina yalunahum, sai masu bin masu bin su. To sannan kuma sun bai fi shirka zubu, sai kuma ƙarya ta daidaita, sai maƙaryata kuma su yawa a duniya. Allah ya kiyaye mu. To waɗannan sai ya ce su sahabban darajar su ta farko shine wato tana kan khalifancin da suka yi. Sana Abubakar radiyallahu shine na ɗaya, sannan sai na Umar radiyallahu shine na biyu, sai na Usman radiyallahu shine na uku, sai na Ali radiyallahu shine na huɗu. To bayan wayannan akwai ko mutum shida, su ne Sa'ad ibn Abi Waqqas radiyallahu anhu, Sa'id ibn Zaid radiyallahu anhu, Abu Ubaidah ibn al-Jarrah radiyallahu anhu, Az-Zubair ibn al-Awwami radiyallahu anhu, Sa'id ibn Zaid radiyallahu anhu, Abdurrahman ibn Auf radiyallahu anhu. Wanda in ka hada su da wancan hudun su ne al-asharatul mubashshiruna bil janna, su goma da aka yi albishir da aljanna. To daga nan ya ce sai kuma wanda suka je yaƙin Badar, wanda Annabi alaihi salam ce la'alla Allah idla ala ahli Badrin fa qala imalu ma shi'tum inni ghafartu lakum. Sannan sai wanda suka je yaƙin Uhudu, sai kuma wanda suka yi bai'atul Ridwan, suka yi masa mubaya da Allah yake cewa laqad radiyallahu anil mu'minina iz yubayyi'unaka tahta shajara. To wayannan haka darajojin su suke. Sai kuma wanda ya raba su biyu, wanda suka yi musulunci kafin fatahu Makka da wanda kuma suka yi bayan fatahu Makka. Saboda haka sun tsere wa kowa. Idan kana so ka kwatanta aikin sahabi da fifikonsa akan sauran mutane, to abin da za mu kwatanta da shi shine mu ɗauko jirgin sama Concorde. Ina fatan dai mun san Concorde ko? Mun san Concorde. Jirgin sama ne wanda aka yi shi na zamani. Yanzu ba zai iya zuwa Maka ba daga nan Kano, domin in yi sama kafin ya daidaita ya wuce Maka. Yana haka kafin ya daidaita ya wuce Maka. Ai in zai zo nan Kano yanzu da yawa ba za ma a bar shi ba. In ya taho ruguginsa gaba ɗaya gidajenmu na ƙasa gaba ɗaya za su zube, duk ruguja za su. Sannan ga gudu, kafin da ya daidaita ya wuce Saudi Arabia. To wannan gudunsa ka kwatanta shi da mutum wanda yake jan gindi. An fahimta? Za ka iya kwatanta gudun, za ka iya daidaita wannan mai jan gindi da kuma wanda yake tafiya irin wancan? To kowaye mutum shine mai jan gindin kuma su ne Concorde.
me za ka yi ba za ka riske su. Sannan Annabi alaihi salam ya ce da za su ɗauki rabin sanayya ta alkama buza gadima wadda ba a taɓa ba a surfe ta ba da dusarta da komai, in sahabi ya ɗauki rabin kwano ya bayar, kai ka ɗauki kamar girman dutsen Uhud ɗanyen zinare ka bayar, sai ya fi ka lada. To shine fuddila bi sawqil fariqul mubaddau, falala ce ta Allah kur ya fifita su. In kiyama ta tashi aka za a yi. Sai sa sai na Umar radiyallahu anhu lokacin da ya zama khalifa, idan an zo wanda suka riga musulunta in suka zo gurinsa, ko da wa'yansu suna da dangantaka da Annabi alaihi salamu ta jini wadda ba su musulunta ba sai bayan wannan, in a zo wa'yancan yake fara ba dama, sai ce ko a kiyama sai Allah ya fara kiransu kafin ya kiran ku. Wanda alheri ne Allah ya ba su, kuma Allah ya tarfa mana albarkarsu. To wannan alfariqul mubadda'u din sai ya ce ulul birri wat taqwa, su ne ma'abota alkhairi, wat taqwa su ne ma'abota tsoron Allah. Wato duk abin da Allah ya ce a yi to za su iya iya wasu, abin da Allah ya ce a bari to za su bari. Bari mu ba mu misali. Akwai lokacin da Sa'id ibn Zaid radiyallahu anhu, wanda yana daga cikin goman da aka albishir da aljanna, sai wata mace ta tashi ta yi ƙararsa gurin gwamnan Madina Marwan ibn al-Hakami radiyallahu anhu. Ta ce Sa'id ibn Zaidin ya ƙwace mata gona, tana ƙararsa. Aka kirawo shi gaban hukuma, sai wannan baiwa Allah tana da'awa ta yi ƙara ta ce ka ƙwace mata gona. Sai ce ni zan ƙwace mata gona? Bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam na ji ya ce wanda duk ya zalunci wani ƙasa ko daidai da ɗani ɗaya, in dai daidai ɗani ɗaya mutum ya zalunci wani, ya ci zalunci ya shigar masa ya ƙwace masa, to in kiyama ta tashi tun daga doron ƙasa har zuwa ƙasan bakwai za a ciro wannan gurin ai kwarkwaro a rataya masa a wuya har sai an gama hisabi kafin a zo kansa. Yana cewa haka sai gwamnan Madina ya ce to tashi je ka, ke na yanke hukunci, shi aka yi ƙara kuma shi ne shaida, domin waɗannan ba za su taɓa jin Annabi alaihi ya hana abu si ba. Tun da ya ce ya ji da kunnensa Annabi alaihi ya hana, to ba zai ƙwace miki gona ba, na rushe abin, na kori ƙaraki. To shi kuma da ya tashi sai ya fahimci matan nan ba shi take hari ba, Annabi take hari, domin wanda Annabi alaihi ya ce ɗan aljanna ne tun yana duniya aka ce ya zalunci, to Annabi ne bai zaɓe ba, shi ta suka. Sai ce Ubangiji, wannan matar da ta min ƙarya, na roƙe ka ka mai da gonar ta zama kabarinta, ai bata fita ba. Sai wo sai ta fada cikin wata tsohon rijiya ta aka kasa fito, sai ƙasa aka mayar aka yi, ba za ta fita. To su ne ahalin takawa, duk abin da yake Allah ya hana ba za su yi ba, wanda ya ce kuma a yi shi za su yi. Wa ahalul fada'ili su ne ma'abota falala iri daban-daban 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 daban-daban, haka suke. Cikin falalarsu akwai Abdullahi ibn Haram ibn Amr ibn Haram. Abdullahi ibn Amr ibn Haram shine mahaifin Jabiru. Ya yi shahada a ranar yaƙin Uhudu. Da ya shahada a Uhudu, Annabi alaihi salamu sai kirawo Jabiru, ya ce Jabiru, duk wanda Allah zai magana da shi ta bayan shamaki Allah yake magana da shi, amma babanka Allah ya magana da shi baka da baka. Kaga falala ce, ba wanda ya sami irin wannan sai sabon Annabi alaihi salam. Akwai Hanzalatul Gasir, shi ma an yi yaƙin sai Annabi alaihi salam na ga kawai mala'iku sai ne masa wanka. Ya ce ku dakata, ya gama ce mala'iku ne suke masa wanka, me ya faru? Sai matar ta ce ai janaba ce a jikinsa, da ya ji an kaɗa kuriya kogen yaƙi bai tsaya wanka ba don kai ya latti, kawai sai shi ɗauki makami ya shigo, shi ne aka yi masa shahada, sai aka shi ne mala'iku suke masa wankan janaba. Sannan akwai Sabitu ibn Qais ibn Shammas radiyallahu anhu, sahabi ne, shine wanda lokacin da ayar ya ayyuhallazina amanu la tarfa'u aswatakum fawqa sautin nabi, sai dai na zuwa masallaci na ta kuka. Annabi sai ce ya ake, sai ce ai saboda ni kurma kurma ne, magana ta.
Sama sama ce. Tunda Allah ya hana wannan, in ne a gaban ka Allah rushe aiki na zai wuta zai. Sai ce to ya haƙuri, kai dan aljanna ne, kana son shahada? Ya ce to za ka yi. To Sabit ibn Qais ibn Shammas lokacin da ya rasu, sai da aka saka shi a kabari za a zuba kasa, sai ce a dakata. Suna ji, ya ce ku riƙe annabi da kyau, ku riƙe Abubakar da kyau, ku riƙe Umar da kyau, ku riƙe Usman, ya ce ku zuba ƙasa. Shine ahlul fada'ili, akwai falala, akwai alheri. Akwai Al'alawi ibn al-Hadrami radiyallahu anhu, idan suka yi tafiya, in kishirwa ta kama a dokar daji, kawai haka zai daga hannunsa da dace, Allah ruwa nake so ai. In ya roƙe shi a gurin hadirin zai haɗu, sai a yi ta ruwa. In aka yi ruwan suka ɗiba suka cika sarka suka yi komai, in ya san akwai wanda za su taho a baya, sai ce Ubangiji su wane su wane suna tafa, in suka zo a sake musu, in sun zo kuma sai an yi ruwan. Akwai wanda dokinsa ya mutu a bakunta, sai ya ce Ubangiji ba na aransa, sai doki ya tashi ya hau, yana zuwa Madina ya ce da 'ya'yan maza maza ku kai shi saura, dan matacce ne na auro ne. Ana sauke kayan suka ga moshi ne kawai suka ɗauke, ce dama matacce ne, Allah na ce ban aran sai bai. Su ne ahlul fada'il. Ga falala ta aiki, aikinsu ya fi na kowa. Sannan ga su da kusaci da annabi alaihi salatu wasallam, ga yadda. Sai ce kuma to wa'annan su ne isabatu ishfaqin, jama'a ce ta tausayi. Ubangiji da kansa ya ce ashidda'u alal kuffari ruhama'u bainahum, masu jin kai ne a tsakaninsu. Jin kan da yake tsakaninsu shine duk wanda suka ga a cikin musulmi yana aikata aikin alheri, to za su yi ta masa addu'a, Ubangiji mun roƙe ka, ka taimake shi wannan aikin alherin ya ɗore har mutuwarsa. Kuma Allah mun roƙe ka wannan alherin ya yaɗu, waɗansu su gani su ɗauka don ya ci gaba da samun ladan assasawa. Idan sun ga wani yana aikata abu da ba mai kyau ba, za su dinga roƙon Ubangiji subhanahu wata'ala, Allah kar ka bar wane ya mutu a kai, Allah ka taimake shi kafin ya mutu ya bari, Allah ka tsaye da abin iyakansa, kar ka bari abin ya ƙara faɗi wani ya yi domin a rubuta masa, kar a dinga rubuta masa kamashin mugun aiki. To shine isabatu ishfaqin, suna jin tausayi na juna, suna jin tausayin dukkan halitta. Ba abin da sabon annabi alaihi suke so irin sallah, amma in sun yi tafiya da dabbobi kamar dawaki, jakuna, raƙuma, idan dajin akwai ciyayi, akwai sarƙaƙiya, akwai ganyayyaki dama da hagu, to za su dinga tafiya a hankali, ba sa tafiya da sauri. Za ga dabba tana fusgar abinci ta dama, tana fusgar abinci ta hagu, sai zama da tafiya take kuma kiwo take. Amma idan gurin kwankwalmi ne, babu komai a gurin, to za su zaburi abin hawa da sauri sab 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 har su je inda za su. Saboda a lokacin babu abincin da zai ci don su kai shi inda za a je a sauka. Duk da sansu da yin sallah, suna sauka ba sa fara wani abu sai sun yi ƙoƙari dabbobin da suka hau suka je duk inda za su, sai sun ga sun ba su ruwa tukun, sai sun ga sun zuba musu abinci, sannan kuma su kama yin sallah. Amma ba sa fara sallah sai sun tabbatar sun ba su ruwa, sun ba su abinci, sannan su koma ga sallah. Shine isabatu ishfaqi, jama'a ce ta tausayi wa khairin, sannan jama'a ce ta biyayya ga annabi alaihi salatu wasalam, biyayya ga Allah, wa na'ilin, kuma jama'a ce mai kyauta. Su mutane ne masu kyauta, duk wanda ya zo za su yi masa. Da yawa in ka tambaye su abu, in sun baka sai sun koma gida suna kuka. In iyali suka tambaya baka samu ba ne, ce a'a, ai gazawa ne da hasidi tambaye ni. Mutumin kirki baya bari sai an tambaye shi, da ya ga mai buƙata kawai zai ƙoƙari sai ya masa. Ya ce samat, wannan jama'ar ta tausayin da alheri da kyauta, samat ta ɗaukaka bi kabulil haƙi, saboda karɓar gaskiya da ta min khairi ƙa'ili, daga mafifici mai magana shine annabi sallallahu alaihi wasallama. Ta ji magana daga bakinsa, ta ji gaskiya daga gurinsa, kuma ta karɓa. Don haka samat sai ta ɗaukaka duniya da lahira. Sannan aqarrat, ta tabbatar li ayatin lahu, Ayoyin da ya zo da su wa dalailin da kuma alamomi na annabta da ya zo da su alaihi salamu, to wannan isabatu ishfaqin din aqarrat, ta tabbatar, ta yi ikirari, ta yi furici, ta ba da gaskiya da wannan abin da ya zo da shi. Sai ce biha, ai wa'annan ayoyin su ne biha din, da wa'annan ayoyin da dala'il din, asubuhu, asuba ta zama ɗalƙun mai haske, wa ɗariƙu tafarki shine shari'ar da izo da ita, muwadda'un, wato shimfiɗaɗɗiya ce, limi kamar yadda ake kwalta a shimfiɗe shi, ka taka mota ka ji tana tafiya limi, to haka shari'ar Annabi alaihi salatu wassalam wadda ya zo da ita haka take. Komai an tantance shi, an tankaɗe shi, an fidda shi daki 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 daki. In ka kalli harkar auratayya, yadda Allah ya tsare tsarensa tun daga wa'inda ya haramta a aura, da kuma yadda ya faɗi hukunce-hukuncen aure, da yadda za a zauna, da yadda sulhu zai shiga, da yadda mutuwar aure za ta kasance, da yadda idda za ta kasance, da yadda kome zai kasance, da yadda gado zai kasance, duk ya shimfiɗa su. Harkar saye da sayarwa aka shimfiɗa ta, harkar mulki aka shimfiɗa ta, harkar zamantakewa aka shimfiɗa ta, harkar yaƙe-yaƙe ma da fagen daga aka shimfiɗa ta. Babu wani abu ko mun ƙanƙantarsa ko mun girmansa da ba a shimfiɗe shi an yi bayaninsa ba a wannan shari'a da Annabi alaihi salatu wassalam ya zo da ita. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum wa li jami'il muslimin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalam.
Allah ya saka da alheri, Allah ya kara mana lafiya. Allah ya saka da alheri, Allah ya kara mana lafiya. Sai tambayoyi. Malam, mai tambaya ta farko ina tambaya cewa kamar irin wannan gudunmawa da hidima da sabon Annabi alaihi salatu wassalam suka yi, to mu kuma me ya kamata ya zama dangantakanmu da su sahabbai?
Assalamu alaikum wa rahmatullahi. To dangantakanmu da su ake tambaya. Dangantakanmu da su ta farko shine mu gode musu, mu yabe su kuma musu addu'a, sannan mu ɗake su alƙibla wadda za mu koyi da su, abin da ya kamata mu yi da su kenan. Assalamu alaikum.
Allah ya saka da alheri. A malam, wannan sun tambaya wai malam, wannan sarkin da yake wa bayi haka zuwan Annabi alaihi salatu wasalam ya tuba? In ya tuba rayukan da ya kashe ba, to shine suke tambaya. Sarkin ya tuba kuma rayukan da ya kashe kuma fa?
Wannan tambayar wato a harkar karatu ba ita ya kamata a yi ba. Abin da ya sa aka kawo wannan izina ake so mu gane da duniya tana cikin ƙangi, Annabi ne fidda ita alaihi salam, ba irin wannan tunanin gajere ba. Wai wanda sarki ne wannan? Musulunci yanzu zai ba da kissa, Qur'ani baya ga maka gari kaza, baya ga maka sunan mutumin, baya ga maka zamani, kawai karatun da yake ciki ake so ka fahimta. Ya gaya mana Ashabul Kahfi a garin da aka yi su, ya faɗa mana sunansu, ya faɗa mana zamaninsu, amma gudunmuwa da sadaukar da kai da suka yi ita ake so ka koya. Ashabul jannati ya gaya mana a zamanin da aka yi, amma zinar da ake so ka koyi abin da suka yi suka faɗa garari ake so ka faɗa, kuma ka gane yadda Allah ya musu haka zai maka, muddar kai irin nasu ba zai ƙyale ka ba. Wannan sarakuna da suka yi ba wai sarki ne guda ɗaya ba, wannan zamanin gaba ɗaya haka ake tafiya. Ko yanzu in ka je ka zauna ka kalli fina-finai da ake na ƙasashen Turai da sauran, za ga duk haka suke. In za su ɗauko fina-finansu na da, haka ake wannan zaluncin.
Sarkin Bahraini haka yake, shine aka tura masa Al'alawa ibn al-Hadrami ya je ya wannan, a ƙarshe dai kuma ya musulunta. So da haka idan mutum ya riga musulunta, magana duk wani abu da ya fita gudana kafin musulunci, dai Allah ne ya riga share wannan abun, babu shi gaba ɗaya. So da haka abin da ake so kawai da labarin wannan, mu fahimci cewa duniya a cikin ƙangi take, a cikin tashin hankali take. Ai ko Annabi alaihi salamu da Allah ya ce rahmatan lil alamina, to ita aka gani. Assalamu alaikum.
Allah ya saka da alheri. Malam, wannan yana tambaya wai malam shi so ke maka bayani game da dogon burin nan. Shi ma duk abin ya sa abu a gaba sai idagi idagi sai to shi ma wannan abin kamar dogon buri ne makale sai ya sa.
Dogon buri yanzu ƙarfe nawa? 11:30. To idan ina jin na yadda zan kai azahar ina dogon buri, ban kyauta ba. Shi yasa mutan farko idan ka zo a zo azahar a ce wani da Allah shige kai mana azahar, ce abu ne, amma an zo la'asar na yi, sai ce wala ko ka ce za ka yi ba za mu bi ka ba don baka da tsoron Allah. Wanda zai azahar yana jin zai kai la'asar, ina tsoron Allah tare da shi? Dogon buri kenan. Annabi alaihi salam ya taɓa jin Usama ta dan Zaid radiyallahu anhu yayi ciniki, an yi alkawari da shi sai bayan wata guda. Annabi alaihi ce a kira Usama, aka kira shi, Usama ta kai ne aka ce ka ɗauki alkawari wata guda? Ya ce eh. Sai ce to ina gaya maka ni ne Rasulullahi, ban taɓa sa lauma a bakina na tsammaci zan haɗe ta ban amsa kiran Allah ba. Ban taɓa daga kaina sama na tsammaci zan sauke shi ban amsa kiran Allah ba. To wannan abin shine ya ja mana muka lalace yanzu. Shi yasa in an yi mutuwa babu wanda take girgiza shi, saboda shi dama baya kata a kansa. Ai a makabarta za ka ga an yi sata. Jiya Sharif yana yi man tambaya akan abin da ya samu mutanen zamani, ce masa kai ba an maka ba. A nan makabartan nan ta Mai Geza ya ɗau gawar zai saka, aka ɗauke wayarsa. Da suke ka ɗauke wayarsa, ana bugawa wayar ta yi ƙara, nan da nan suka danne ta. Ya ce ba an ɗauke waya. A gurin wani ya fasa kuka kamar kuka na mata, ya ɗora hannu a kayan kururuwa, ya ce mun shiga uku. Gurin da Annabi alaihi mai hana yin magana, amma yau mun raina Annabi alaihi, sata ma muke a gurin. To dogon buri shi yake kawo wannan. Har abada mutuwa ba ta mai dogon buri wa'azi, Ƙur'ani baya masa wa'azi. Lalataccen mutum ne shaki, ba mutumin arziki ba. Ba za ka yi hudda da shi ta kuɗi a waye kare lafiya ba, ba za ka yi hudda ta sirri a kare lafiya. Duk abin da ka sani in dai mai dogon buri ne to ba mutumin arziki ba ne. Yanzu ku shi ake ta yaɗawa cikin mutane, ake ta yaɗa cikin mutane, kowa tafi akan wannan. In hudda za ta kama tsakanin mai shekara 80 da ɗan shekara 10, mai 80 ɗin gani yake shi zai binne mai shekara 10 saboda dogon buri. Ina jin in ba a fahimci dogon buri to wannan shine dogon buri. Kullum baka ka mutuwa a kanka. Shi yasa Ubangiji ya sauri ya saukar da aya a cikin Suratul Hadidi tun shekara 4 da saukar Qur'ani. Yace alam ya ani lillazina amanu an takasha qulubuhum li zikrillahi wa ma nazala minal haqq wa la yakunu kallazina utul kitaba min qablu fa tala alaihimul amadu faqasar qulubuhum wa kasirun minhum fasiquna. Ana samun wannan dogon burin shikenan fasikanci ya shiga, tsoron Allah babu, ba amana, babu gaskiya, babu ya kamata, komai zai lalace. Assalamu alaikum.
Aminu alaikum salam. A malam, wannan kana tambaya tana cewa Allah wannan shin wannan bawan Allah da ya ce an daina kai alkama ko ƙwaya ɗaya a garin Makka. To tambayar sa shi ne malam shi kaɗai ne yake da alkama ko a'a wata baiwa ce a gare shi Allah ya.
To assalamu alaikum. Shi shugaban gurin ne, shine jagoransu. Kuma ana so ana mana cewa ba irin mu ba ne yau. Yanzu duk girman Kano ba wanda ya sai ce ayi ayi. Tsintsiya ce ba ta da maɗauri. Mun zama ba mu da wani amfani, ba abin da za mu yi.
Amma a lokacin shi shugaban al'ummarsa ne, in ya ce ba ma ya garin, saƙo ya aika shi kenan, ƙwaya ba ta ƙara zuwa ba, sai ran da ya ce ya janye sannan aka saki. Shugaba ne ko a musulunci ba a lokacin, kuma da ya musulunta yana ci gaba da shugabantarsu. Assalamu alaikum.
Amin wa alaikum salam. Malam, wannan ta tambaya, malam, an yi magana akan ƙasar. To ni da Allah tambaya ta malam ana ita ce, idan na tafiya kuma ƙasar ta kama ni, to wallahi malam sai in manta ko kuma ma ba zan tashi tuna ba sai na dawo gida. To shi malam irin wannan ban da laifi?
To ma'anar kamar yaya ba ta manta sai ta da gida?
Sai ta tafiya ta dawo ba.
Sallar ce ba ta yi gaba ɗaya koko tana sallar ƙasar? To ba komai, sallar ta yi, sai dai ta rage wa kanta alheri. Domin sunna a cikin sunna ta Annabi alaihi, sunna mai ƙarfi wadda ake kafa hujja da ita ƙasar ce. Farko abin da ake kafa hujja da ita, Annabi alaihi salamu har ya gama rayuwarsa akan ƙasar ya rayu. Sannan bayansa sai na Abubakar radiyallahu shi ma har ya gama rayuwarsa akan ƙasar ya rayu. Sannan bayansa sai na Umar radiyallahu har ya gama rayuwarsa akan ƙasar ya rayu. Sannan bayansa sai na Usman radiyallahu haka har ya gama rayuwarsa akan ƙasar ya rayu. Sannan bayansa sai na Ali radiyallahu akan ƙasar ya rayu har gama rayuwarsa. To yasa malamai suke cewa sunnar da Annabi alaihi ya tafi akai, sannan alkhulafa'ur rashiduna gaba ɗaya ba a samu wani wanda ya kawo wata hujja ko ta takaita abun ba, to ba abin da ya fi shi ƙarfi. Saboda haka alheri ne mai tarin yawa. Ya kamata ki zama addinin ya dame ki, da lokacin da za ki yi kowane hali ki shiga ki san menene addinin ya ce ki yi, dan ibada ta ke zama wadda ta wato da basira ake yin ta, kuma da halarto manufofinta a cikin zuciya ake yi, ba kurin da ka ake kamar yadda na'ura kurin ka kunna ta za ta ci gaba da yi ba. Wannan shine abin da ta sallaki ta yi. Assalamu alaikum.
Amin wa alaikum salam. Wannan suna tambaya malam game da yara matasa da aka ce wai ranar 1 ga wata a dinga kai su makabarta. To ni mahaifiyarsu zan iya kai su ko wannan ba a kai su?
A waye ce duk rana 1 ga wata a kai su makabarta? A wace shari'ar?
Kuma ba su faɗa wa wani wata.
Na'am?
Ba su faɗi wani watan ba.
A ne ban taɓa jin wannan ba. Ban taɓa jin inda shari'a ka ce duk rana 1 ga wata a kai su ko wani wata na 12 nan, ban taɓa ji ba. Ko kuma mata yanzu dama kun ɗauki bakon abubuwa duk kun an shigo da abubuwa daga ƙasashen waje kun karɓa. In an je makabarta yanzu janaza sai a ta karaukiya da mata. Suna ta zuwa makabarta wai addu'a suke yi. In kana so addu'a ta karɓi, kai abin da Annabi alaihi ya zo da shi. Amma mata ba sa zuwa makabarta, ba sa zuwa janaza, ba sa zuwa makabarta su kai ziyara. Amma yanzu mata sun sakandanta, wani sun ɗora su a kai, sun ɗauka Allah azanci ne, abin da ya maka daɗi kake ganin shine daidai, haka zaka tankwasa Allah ya karɓa. Shi ko Allah sai abin da ya aiko Annabi alaihi salamu a kai, in ka bi shine zai karɓa. In ka ƙi bin wannan abin, ba ruwan Allah da abin da kake yi. Saboda haka mata mu ji tsoron Allah akan duk abin da za mu yi, in muna son Allah ya karɓa to mu bi Annabi alaihi salatu wassalam. Assalamu alaikum.
Amin wa alaikum salam. A wannan mana suna tambaya mana an yi magana akan mutanen kirki irin na da waɗanda ba ma sai an tambaye su abu ba suke bayarwa. To malam, ya matsayin mutum yau ko mutanen mu da suna da abun amma ƴan uwansu da maƙotansu suna fama da rashi kuma ba sa kula su?
To in ba ta wannan ake ba, ke da kike tambaye kanki ya kamata ki duba. Ya kike? Ya za ki tsira, ki daina hangen wani zama laifi tudu take naka gano na wani. Kullum so ake zama na duk abin da aka faɗa na alheri kanka za ka fara dubawa. In ka fara hange-hangen wani ɗaukar laifin za ka yi ka ɗora wa su kai ka ƙi. Rannan an mun tambaya a nan, wata baiwa Allah ta ce ita tana da abu ba ta son ta yi kyauta. Har ta dinga neman in ba ta wani tawili, akwai wata rowa wadda shari'a ta da ita ce babu. To abin daman na ce in na zo yau zan ƙare muku bayani cewa sadaka an fi santa a gurinku da yawa ma fiye da maza. Domin a irin wannan a Ramadan aka yi azumi, aka zo ranar sallar Idi, Annabi alaihi salam a Madina ya sallar Idin ya idar, ya tashi ya huɗuba ta bayan Idi. Yana yin huɗubar sai aga ya dafa kafaɗar Sayyidina Bilal radiyallahu anhu, sai Bilal ya dinga shiga sahu ana buɗawa.
Sai da Annabi alaihi je sahun mata, sai ce ta saddaka na ma'asharan nisa, mata ku yawaita sadaka, na ga ku ne mafi yawan yan wuta. Wanda aka ce ku ne mafi yan wuta kuma ya ce sadaka ita ce za ta yi muku magani, ki ce wai ba ki yin kyauta, ba za ki sa kuɗin keke wani kya shiga ki zama kirare, kuɗin ba za su yi wani amfani ba. Wannan tun da ya faɗa alayhi salam ya ce wannan shine magani, wallahi ba mafita sai wannan. Saboda haka a mai da hankali, mata ku mai da hankali wajen yin sadaka, tunda Annabi alaihi ita ya faɗa ice a yi. Sannan wata ta tashi a ruɗe, duk taron irin gigicewa aka yi, domin kowa ya san shi ba mace ba ne, uwarsa mace ce, yana da mata ta aure, wata yana da kanwa, yana da ya, ta shafi kowa wannan maganar. Sai wata ta miƙe ta ce Rasulullah me zai tara mu a wuta? Sai ce kafurnal ashira, suna butulcewa abokin zama. Kowane alheri miji ya dan da aka samu saɓani sai ta ce me taɓa tsinana mata, ba ta gani. To wannan zai tara su a wuta. Sai kuma mugun baki, kalmomi marasa kyau ya sunnan la'ana. Saboda ka a iya baki, tsugudidi, wutsuri tsoma, annamimanci, duk ya kamata namiji ma ya bari balle mace. A iya harshe a riƙe shi, rarar magana a gintse ta, rarar dukiya a yi sadaka da ita, damar da ake da ita na ilimi a yaɗa shi. To wannan shine abin nema. Assalamu alaikum.
Allah ya saka da rai. Wannan kusan kamar ka ansa ta suna yin tambaya wajen Allah wani a ƙara jan hankali akan ma'aiki sallallahu alaihi wasallama, saboda mu mata muna furci da yawa wanda bai dace ba. To shi ne suke kuma jan hankali akan furcin da mata suke.
To, assalamu alaikum warahmatullah. Ai ba zan iya yin magana akan abu ban san kansa ba. Ban san kansa ba. Abin da zan ce, ya kamata a yi karatu, a nutsu, a nutsu. In so samu ne, bana karatun da muka yi na Ashafa akwai tsoro. Domin Alƙali Iyad ya fidda magana da za ka yi a kan Annabi alaihi tana da wato mataki guda bakwai. Mataki bakwai ne. Kuma kowane matakin tun daga na ɗaya har zuwa na shida, idan mutum ya kuskure ya furta wata kalma, hukuncinsa kisa ne. Ya ce ta ƙarshen ta shidan ita ce wadda ya ce kalmar ba zagi a ciki, babu wulakanci a ciki, babu naƙastawa a ciki, sai dai in ta zo mutum bai kiyaye da girman annabta ba, bai kiyaye da girman risala ba, bai kiyaye da girman zaɓi na Allah da i ba. Saboda ka in yi wannan jikinsa ya gaya masa, in an gane ma kashe shi kawai. Na bakwai shi ne wanda duk muke karanta na tarihin Annabi asan an haife shi maraya, an riƙe shi, wane ya raine shi, daga hannun wane ya koma hannun wane, sannan har zuwa lokacin da ya aure alaihi salamu, da irin yadda ya je ya kiwo na dabbobi ana biyansa kuɗi. Ya ce wannan kana iya faɗa, amma a duk lokacin da aka fahimci wannan labarin da kake bayarwa kana so ka kalli Annabi ne a raine, to hukuncin ka kisa ne. Sai in kai hatta waƙa wadda kafirai suka yi wa Annabi zambo, ce in ka haddace ta ka kafurta. Saboda Annabi su bayan da za a yi ka ɗauki abin da ya shafe shi ka dinga hira da shi kana jin daɗi, an taɓa mutuncinsa. Ina so wannan abin da za a ɗauke shi wa'annan guraren da aka yi magana ku dinga sa kuna ji, kowa sai ya firgita, kowa sai ya shiga, sai ya hau siddi. Kuma ya ce dama abin da isa yi wannan kenan, saboda rashin sani zai sa Ubangiji shi kuma duk wanda ya ƙwarzanan masa Annabi alaihi ko da sani ko babu, sai Allah ya sa shi a wuta ya banke shi, kowaye shi. In kana neman abu mai haɗari a kowace irin fuska, shine mu'amala da Annabi alaihi salam. Mu yanzu mun zo cikin zamanin wawaye da jahilai, sun ɗau Annabi kamar abin wasa, ko abin da ya ga dama yake faɗa, wai yabo yake ko kaza yake, waye shi.
Ni na ba ku shawara a saurari wayannan matakai guda shida da ya faɗa, har na bakwai ɗin da ya ce ba komai tarihinsa ne zunzurutu, amma ko shi in kana mayarwa kana kallon annabi sama da wulakanci wulakanci, to wuta zaka. Kuma in aka gane haka ke hukuma kamata ta yanke maka hukuncin kisa. Duk inda kake tsammanin annabi alaihi salamu ya wuce wannan. Ka dubi girman annabta, ka dubi girman manzanci, ka dubi girman zaɓi da Allah yi, ka dubi girman yadda. Sannan duk da ya masa wannan kuma sai ce ya ba da umarni a girmama shi, ya ba da umarni a ji nauyinsa, ya ba da umarni a kyautata masa, kuma ya hana wani makaluki ya faɗi kalma yanda zai magana ɗan uwansa wane wane, an hana wannan. An haɗa kama sunansa ƙarara alayhi salatu wassalam. Saboda haka sai mun yi hattara, in ba haka ba harshen mu zai yanka wuyan mai kai mai baro mu. Allah ya kiyaye mu. Amma ilimi shine maganin wannan. Allah ya taimake mu. Assalamu alaikum.
Allah ya saka da alheri. A wannan ma jan hankali suke so ba da ɗan daɗai da Allah ga malamai na boko da na islamiyya akan gaggawar yanke hukunci, saboda kuma yadda suka bi wanda sahabbai inda suka kama shi suka jirkinta wajen hukunci har Allah da ya sake shi, shine suke so da hankalin malamai su rinka jirkintawa masu yanke hukunci akan kai.
Assalamu alaikum warahmatullahi. Wannan ana son maganinsa sai abu guda ɗaya tak. Yanzu akwai teachers college ne? Ba dole a samu haka. Ita malantar makaranta ai iyawa ce, profession ne. Sai an tarbiyyance ka akan yadda ake yi. Sai an gine ka akai wanda za ka zo malamin makaranta, ba kawai shige ba. To yanzu ba a koya wa kowa harkar koyarwa. An mai da koyarwa ta zama kawai neman kuɗi, a zama wa na dama hakki da zai ci abinci kurin. Dama ta samu ina da mulki shikenan wane na ɗauke su su je su koyar. Ƙwaƙwalen yara da za su taso suka komai tsada su aka wulaƙanta aka raina. Shi kuma da bai iya komai, bai san yadda ake ta'amali da yara ko na ba, ko na da an matsa sai duka. Ai bai iya ba ne, amma an ka kai shi aka yi training ɗinsa, aka narka shi aka yi zubi, ya zama malamin makaranta ba zai ba. Ka taɓa ganin malamin makaranta ya ba yaro rubutu bai yi kyau ba ya dake shi? Duk wanda yaro ya rubutu bai kyau ya dake shi ba malamin makaranta, dan ba a koya masa ba. Amma malamin makaranta in yaro ya rubutu ya gan shi kamar kafa kaza, yana karɓa sai ce wai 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 wai, ai ban tsammaci za ka yi irin wannan ba, wannan rubutun kai ka yi shi, to goge ka ƙara wanda ya fi shi. Sai ya goge yana jin daɗi, ya ce kaga ko yanzu har ya fi na da kyau, ƙara gogewa ka sake da ka sai hannunsa ya faɗa. Amma malami da cu sai ne maka duka, kuma ya ɗauko bala dinga dukansa, ya cire son karatun daga zuciyarsa, shikenan ya cuce shi. Sai dai zama munafiki, yana zuwa makaranta ba haka yake so ba. Ai so ake ɗalibi zama yana sha'awar karatu, da an je an koya masa an bi daki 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 daki. Malamin makaranta ne zai zo ya ji wani harguwa ya ɗauki hannu ya sa tebur ya doki dasta dam, wai ai shiru. A har ya fi yaran wauta. In ka doki das ai ka ɗata mata sha'ani. Hargowar da suka yi taka ta fita su. Dole sai ka abin nan an tsaya an yi tsari, hatta suturar da malamin makaranta sa malamin makaranta ne sai ya yi tsari. Ba zai zo ya wato hargitsatsa ba, da rigarsa da wandonsa da komansa sai ya tabbata da shi neat. Gurin da zai zauna sai ya zama kyakkyawa, komai a tsare, kuma nutsatse. Yana kallon komai, yana sauraron almajiransa, yana fahimtar masu dogon gani da masu gajartar gani don ya saita su a ajin. Masu gajeren gani sai kawo su sahun gaba, masu dogon gani mai da su baya. Sannan a ajinsa sai ya sauna ya saurari masu ji sosai da wanda ba sa ji sosai don ya saita inda za su zauna. Sannan kuma sai ya auna almajiransa, ya fahimci masu kaifin basira, ya fahimci masu matsakaiciya, ya fahimci daƙiƙai. To in ya tashi ba da karatun sai ya yanda ba zai cuci mai doguwar basira ba, ba zai cuci mai matsakaiciya ba, zai cuci daƙiƙi ba, sai ya saita su. A yanzu ba malamin karanta kawai kawai da ka ake. Kuma hukuma ita ta haifar da wannan, tunda ta kashe teachers college. Kowa kawai da ya zo shi kenan an samu mulki sai a ce akwai a bashi koyarwa.
Kwakwalen wanda za su zo nan gaba su shugabanci ƙasar shine aka lalata. Saboda ba a da shugabanni, ba a da masu basira, ba a da komai. Wanda sai sun koya sannan za su daina wannan. To ina musu nasiha dai su kula da wannan, ma yawan doke-doke ba shi da alheri. Domin duk wanda ka doka in bai cancanci duka ba, an jiyar kiyama sai an maka hisabi an fitar da wannan. Allah ba zai ƙyale ka ba. Tunda wannan kafin mu shigo wannan magana akan Annabi alaihi salam, ai an ga bayan fatahu Makka ana tafiya, annabar sai ya daga bulala haka zai zaburi taguwarsa, sai ta bugi wani sahabi. Sai ce Rasulullah, na ji zafi, kana sana kamar. Sai ce Rasulullahi, ai ba zai haka ba. Sai ce ungo bulalar karama saboda kisasi gobe alƙiyama. Kaga annabi sun ya kasa, ya ɗauki bulala ya bar alama dukan da shi ma bai sai ce ai na sana ba zan doke ka ba. To da haka dole sai an yi hattara wajen wannan, amma dai ina jan hankali a koyi yanda ake koyar da mutane. Assalamu alaikum.
Allah ya saka da alheri. Malam, muna neman alfarma akan a ba mu bara ta haddace Qur'ani da ishiriniya.
Assalamu alaikum warahmatullahi. Suna son a ba su bara ta haddace Qur'ani da 20, to ga bara babba zan bayar.
Allah ya saka da alheri.
Bara ita ce kowa ya zage dantse, ya tashi tsaye, ya tsayuwar daka, to sai ya haddace. Wai ita ce babbar bara. Eh, ai ba a taɓa yin karatu taɓus sai an wahala, sai an wahala sosai kuwa. To wannan shi nake jan hankali a daure a yi. Shehu Abdullahi Dan Fodiyo ta game da labi rahamatihi, ɗan wansa Shehu Muhammad Bello ya gaya mahaifinsa, ya ce ka sa baffa naman ya bani maganin karatu. Sai ce zan kwasa shi ya baka. Sai ya ce to je ka ɗakinsa na karatu da daddare. Shi Muhammad Bello ya shiga ɗakin Shehu Abdullahi na karatu, ya tar ɗakin kamar da kali aka yi nan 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 haka daki daki, kowanne an yi kuma an saka masa fitilar ƙasa an kunna ta mai haske. To in ya zo ga littattafai ne a kai jeri, kawai sai ya buɗe ga fitilar tana haskawa. In ya gama da nan ba zai ɗau fitilar ba, can ma da sai ya motsa sai ya koma ɗaya jerin. In ya karanta ya karanta ya karanta da fitila sai ya matsa sai ya koma ɗaya gurin. Haka yake ta kewayawa. Muhammad Bello ya shiga, shi bai san ma ya shiga ba, har sai da aka yi assalatu, ana ce assalatu sai kawai ya fita. Ya je aka yi sallah. Kashe gari ya dace da aka kwan bakwai yana shiga, sai ya je ga shehu ya ce ni na je baya kula ne. Ya ce akwai abin da ya fi maganin karatu fiye da wannan da kaga yana yi? Wannan shine maganin karatu, duk kufa ake ana ta yi. To sai da ta kai wannan bawan Allah kusan duk abin da ya shafi Jalaluddin Suyuɗi da aka hauro da shi Maliya, da za a sa ruwa ya wanke sai ce zai iya mai da shi. Karatu ake ba da wasa ba, mai da hankali ake ba da wasa ba, tsayawa ake kuma karkace wai so nake gobe ko jibin, a'a kawai yi zaka iya ranka. To a nan ne ba za ka san lokacin da abin ya shige ka kai ba. Amma in ka ce da ƙyuya za ka yi kana son jiki, yawai ne ɗan cibis-cibis shi kenan na haddace ƙur'ani yaushe? In ma ka haddace hadda ta zama ɗan jangabo ya sa aka wani abu, sai ka tsaya tsayin daka tukunna kai karatu, ka kuma dandake karatun sosai, kuma ka ci gaba da bi, kana ci gaba da bi har in so a samu ne ma ka zama mai tama. Ko? An san mai tama ai. Ƙur'ani izufi nawa ne? 60. To ka kai 60 ɗin kuma ka ƙara 20 a kai, nawa kenan? To shi a cewa ne mai tama. Mafi yawan masu nada da ake faɗa musu a dare ɗaya zai soke ƙur'ani ya ƙara izufi 20 a kai, sai a cewa na mai tama ne, mai 80. Dagewa ake yi sosai a karatu, a mai da hankali, to sai ya tsaya. Amma cibis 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 wannan ba zai yiwu ba. To wannan ita ce shata, shine babban magani bara da na baku na yin hadda. Allah ya taimake mu. Amin.
Allah ya saka da alheri.
Amin.
Allah ya saka da alheri.
Malam, wannan ta ce mace, malam, idan na tashi da daddare na yi na fulfuloli na da sallolin cikin dare, na yi karatun Kur'ani, zan iya ɗora da ishirina ko ita tana da lokacin da za a yi ta?
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Takan tashi ta yi nafulfulinta na dare, ta yi karatun Ƙur'ani, ko kuma ta iya ɗora da ishirina. Ake ce alƙalin kanki ai. Ke kika san lokacin ki tsari shadul mutum shi ke tsara wa kansa ai. Kika san sassaƙa lokacin zaki, lokacin kaza da lokacin kaza da lokacin kaza wanda zai miki daidai, kawai shi zaki. Assalamu alaikum.
Allah ya saka da alheri. Malam, wannan wai shawara take so a bata. Ai malam, an yi bayani akan haƙurin Annabi alaihi salatu wasalam. To shine ce wallahi ita malam ba ta da haƙuri. Ga fushi ga zafin zuciya. Dan Allah malam ka bada shawara.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ta ce ba ta da haƙuri, ga fushi ga zafin zuciya. To shawarar da zan ba ta ɗaya ce, shine ta fahimci fushi me ya sakamakonsa, me ke haifarwa. Shine farko sai ta fahimci me matsayin fushi. Fushi in aka yi shi, muddar mutum ya furta kalma yana cikin fushi, sai ta ja masa matsala, sai ta zama da na sani. Muddar ya aiwatar da wani aiki cikin fushi, sai ya ja masa hukunci, a ƙarshe ma sai a kashe shi. Wannan a duniya kenan. Sannan ya sani in yi fushi ya koma cikin rundunar kare, su ne masu iya ganye gantu, kullum kare a cikin haushi da fushi da farma mutane yake. Ya fita daga cikin sahun annabawa da manzanni da salihai, don su a nutsa suke. Sannan babu abin da wutar jahannama take tsoro irin fushin Allah. Shi kuma fushin Allah ba abin da yake jawo bawa sai shi nasa fushin shi bawa. In dai mutum zai mai fushi, to zai ja kansa fushin Allah. To in ta gane wannan zai mata illa, to dole ta haƙura. Da abin ya taso sai ta tana illar da fushin zai mata, shaiɗan ne yake ƙara hura ta, sai ta yi ta'awuzi, a'udhu billahi minash shaitanir rajim, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. In a tsaye take sai ta zauna, in magana take ta daina, shikenan. Shi yasa da wani ya ce da Annabi alaihi salamu, ya Rasulullahi ausini, iman wasiya, sai ta ce la tagadab, kar kai fushi. Sai ce Rasulullahi ausini, sai ce la tagadab. Ya Rasulullahi ausini, ce la tagadab. Ya ce raddada mirara, duk lokacin da ce mun wasiya ita yake bashi. Babu tsira ga ɗan adam irin haɗiye fushi. Da wallahi ki koya a hankali, ake koya a hankali, a hankali, a hankali, har sai ya zama ɗabi'arki. Inda so samu ne ya zama akwai malamin da zai koya miki haƙurin. Ba na nufin wai a makaranta ba, ko a gida, ko ɗan uwa, ko mai gida, ko wa, ko ƙani, ko mahaifi, to ya zama shi zai zama malamin kashe fushin. A yi alkawari a yau daga ƙarfe 7 na safe zuwa 2 na rana, yi ƙoƙari duk abin da zai faru karki fushi. Kuma ana ta binki ana gani har biyan ta yi, sai ce sauran kuma je ki ba komai. Kwana 7 sai ga abu yana ƙasa, daga nan sai a ƙara, a gashe sai a rabu da abin. To haka ake. Akwai wani ɗan uwa da aka taɓa irin haka a wata hukuma lokacin aikin alhazai, aka ce za a tura su aikin haji su je su kula da alhazai su taimake su, amma ba za a bari su wai suna tare da fushi, sai an yi training ɗin su wanda za a zazzabge fushin. Sai aka ce su shiga kasuwar Sabon Gari su ta zagawa a ciki, duk abin da aka musguna musu kar su ce komai. Suka shiga Sabon Gari, su ga nan wannan iman gare su nan, wannan i wannan, wannan ya wauta, kuma ana bin su ana ta kallo. Sai da ya wuni yana yawo can, sai ko aka ji ya fasa kuka. Lafiya? Ya ce an yi abin da na kasa magana ba, an ce in magana, saboda ka fushin kawai, kukan kawai shine ya fashe, ya sa zuciya na ji sauƙi. Ya fasa kuka je sa'ida, dan an ce kai yayi, ya zaga, ya zaga, ya kuntume, ya kuntume, ya kuntume. Shi kuma in ya kuskure ya wannan, za a soke shi daga cikin masu tafiya. Sai fasa kuka. To sai sa'ida. To haka tarbiyya ake, sai an koya maka yadda zaka haɗiye wannan a hankali. To in ya zama jikinka shikenan. Eh, Allah ya taimake mu. Wannan mafaka.
Allah ya saka da alheri. Allah ya karama.
Wannan suna cewa, malam, da Allah muna neman alfarma a amsa mu wannan tambaya, amma ba ta shafi mu ba, sai dai ni ta shafa kuma ina cikin matsala. Malam, mun yi aure da mijina, wallahi malam, sai bayan wata 3 sannan muka samu labarin an taɓa shayar da mu nono ɗaya. To ga shi har an samu juna biyu, yaya za mu da auren da kuma cikin?
Assalamu alaikum warahmatullahi. Ciki yana nan kuma ɗaɗa ne, amma aure babu. Ba wani tawili da za a yi, kawai auren babu shi. Babu. Zamanin Annabi alaihi salam wata amadi a Maka, almajira ta shigo gida tana neman sadaka, sai kawai ta ga gidan, sai ta ga mai gidan, sai ta ga matar, sai ta ce, "Ah, kai wannan ita ce matar ka?" Ce, "Din ni na shayar da ku." Ai bai wata wata ba, ya hau taguwa ya su kwana sai Madina. Yana zuwa Annabi alaihi ce babu aure. Ai akhawatukum min ar-rada'ati ne, hurrimat alaikum ummahatukum, nassin Qur'ani. Ba wata hujja da za su samu a wannan auren, ko sun haifi birnin Kano babu aure. Amma 'ya'yan ba shegu ba ne, 'ya'ya ne na halak, zai gaje su, za su gaje shi, tunda sun yi aure bisa kuskure. Wannan darajar auren da suka yi ba daidai ba, auren yana nan da kima. Saboda haka 'ya'ya na halak ne, akwai gado tsakaninsu, amma aure kan babu. Assalamu alaikum.
Allah ya sa ka da alheri.
Amin.
Malam, wannan suna tambayar kamar yarinya karama aka ga ta fara al'ada, to ita ma azumi 30 za ta yi?
An ta fara al'ada ta zama baliga man, haka za ta yi ma. Warai kuwa. Amma a tabbatar ta da gasken ne ta balagan, wadda waɗansu haka suke. Akwai 'yan shekara 9 ma tana irin wannan, sai ta zama baliga. Dole duk hukuncin da yake kan kakarta shine a kanta, wanda yake kan uwarta shine a kanta. Dole abu ɗaya za ta yi, ta kiyaye komai da komai. Akwai wanda jininsa haka yake. Zamanin Imam Malik an sami irin.